Siyasa da malaman addini da sarakuna da sauran attajirai na kowane fanni, ya kasance ina da kyakkyawan mu'amala da su, ta yadda duk wanda ya taɓa shi za a ga cewa gaba ɗaya taɓa mu. Wanda gaba ɗaya an taɓa shi za mu ji ba daɗi, mu yo ca, mu ce ga abin da muke gani ya kamata, musamman tun da ƙasar mu ce ta mu duka ce, ko ma su waye suke mulkin ta, ko soja ko farar hula ko da turawan mulkin mallaka. To sai i zamana ba shi da irin wannan public relation ɗin. Irin public relation ɗinsa ya fi ga irin masu harkoki irin nasa, wanda a cikinsu ma suke samun tangarɗa da karen zuwa can. To amma duk da haka, that notwithstanding, ni a matsayina na shugaban Rundunar Adalci, bacin kasancewa ta tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, ba wai dangantaka ta da shi kawai nake duba ba. Kasancewa ta cikakken ɗan Najeriya tammi, kasancewa ɗan Najeriya tammi. Sannan more and again, kasancewa da Najeriya ta shiga yanayin da take ciki economical ta fannin tattalin arziki da tsaro.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaba dangane da takaddamar da ta taso a tsakanin wasu hukumomin Najeriya da kuma fitaccen ɗan kasuwan nan a Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote, ɗan asalin nan jihar Kano. Shin me za a tofa dangane da wannan batu, duba da yadda ake ta kai ruwa na rana, baya ga zarge-zargen da ya na cewar wasu ma a cikin wannan ma'aikata suna da matatar mai a wata ƙasa a wajen Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim. Wanda ke a daman kamar da ka faɗa cewa na yi rubutu ne akan wato ga ranar haɗin kai na wato kowane irin rukuni na mutane, musamman 'yan kasuwa. Wanda kai ma wataƙila ko takardar har zo gare ka.
Haka.
Wanda ka nemi kana son ka nemi ƙarin bayani akan wannan lamari. Kamar yadda nake samun abubuwa game da mutane. To, ala ayyi halin, na farkon fara tukuna, ina son tunasar da mutane ni product ne na organized private sector. Wato, na fito ne daga cikin harkokin ƙungiya ta 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta nan jihar Kano. Kuma na karaɗe duk duniya akan harkokinta. Kuma na yi ɗauki shekaru kusan 40 ko fiye ina ta ganiya duk a cikin irin wannan abu. Duk da cewa wato abu ne wanda yake tun shekara wajen 40 baya. To, abin da yake akwai, shi Alhaji Aliko Dangote, duk da kasancewarsa ɗan Kano kuma ya san ni na san shi. Na san iyayensa da kakanninsa har da mahaifin kakarsa. Kuma mahaifinsa lokacin ina aiki a French Company, nan gurin mu yake zuwa harkokin ciniki tare da su Alhaji Sani Zango, su Alhaji Bala Daneji da sauransu. Kuma akwai ƙannen mahaifinsa wanda muka yi karatu tare da su, har su waɗansu su ma mafiya yawa sun mutu. Sannan kuma wato akwai 'yan uwan mahaifiyarsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, kamar Abdulkadir Sunusi Ɗantata da Alhaji Usman Amaka. Duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifiyarsa. Mun yi karatu tare da su tun a Teachers College. Kuma tun farkon samun mulki da 'yan shekara ɗaya ko biyu, da ni da su biyun nan, Maitama Sule ya gayyace mu ina minista muka je Lagos. Don mu buɗe ido, irin mun sami dogon hutu da ake cewa long vacation. Sannan muna Teachers College wacce wato John F. Kennedy ya samo mana ita a nan Kano. An ɗauke mu tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, tunda na taso nake ganin kakana da baban kakan mahaifiyar tasa tare. Tun ina ɗan ƙanƙani, tun kafin a sani a makaranta. To amma abun baƙin ciki da takaici, Duk irin wannan fahimta da i game da ni da irin taso da na yi da farkon tasowa ta tun a gidanmu da kasuwanci, har na kai ga matsayin na zo na shiga ƙungiyar 'yan kasuwa, na zama shugabanta gaba ɗaya na tsawon wani lokaci kafin fara harkar siyasa. Don harkar siyasa ma na fara koyon ta ne a cikin harkokin kasuwanci. Saboda irin wannan harkoki na zaɓe, amma ba irin na siyasa. Tunda shi wannan kakanni ne da iyaye suke cewa mutum ya zama don ya wakilce su. Saboda ka ga ba ka da abin za ka ba su, ka ce wai dan kana so su zaɓe ka. Kuma shi ma wata rukuni ne daban wanda yake aka kauce layi ake yin abin da yake akwai da sunan mulki a siyasance. To, in ba haka ba, kamar yadda yake da Kano, ɗan Kano, ɗan arewacin Najeriya, ɗan Najeriya tammi, kamata a yi a ce duk waɗansu rukunin masu harkoki irin wannan, musamman mu da muke ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, da kuma duk irin wanda ake cewa Manufacturers Association, da duk masu samar da kowane irin abu 'yan ƙasar nan musamman, da duk wasu mutane ma da ba ko a cikin harkar mu, a cikin rukunin mu suke ba, wanda suke masu kishin ƙasar nan, musamman 'yan siyasa da malaman addini da sarakuna da sauran attajirai na kowane fanni, ya kasance ina da kyakkyawan mu'amala da su ta yadda duk wanda ya taɓa shi za a ga cewa gaba ɗaya taɓa mu. Wanda gaba ɗaya an taɓa shi za mu ji ba daɗi, mu yo ca, mu ce ga abin da muke gani ya kamata, musamman tun da ƙasar mu ce ta mu duka ce, ko ma su waye suke mulkin ta, ko soja ko farar hula ko da turawan mulkin mallaka. To sai i zamana ba shi da irin wannan public relation ɗin. Irin public relation ɗinsa ya fi ga irin masu harkoki irin nasa, wanda a cikinsu ma suke samun tangarɗa daga nan zuwa can. To amma duk da haka, that notwithstanding, ni a matsayina na shugaban rundunar adalci, bacin kasancewa ta tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, ba wai dangantaka ta da shi kawai nake duba ba. Kasancewa ta cikakken ɗan Najeriya tammi da kasancewa su ɗan Najeriya tammi. Sannan more and again, kasancewa da Najeriya ta shiga yanayin da take ciki, economical, ta fannin tattalin arziki da tsaro. To, ya zamana ya zo da wata siga wacce take ta shafi rayuwar kowa a Najeriya. Tunda ɗaya daga cikin abin da aka maƙale da shi aka jefa mutane a cikin wannan musiba shine harkar man nan. Kaga lokacin da ba a haƙo man ma, ai ba mu da matsala irin wannan. Sai da ya zamana yanzu an zo ana haƙo man nan, ana da matatun mai. Kuma za mu shiga matsalar da yake mu taɓa sanin ta ba a baya. To, abin da nake jawo hankalin mutane a nan shine wannan abin da yake za a yi a kan wannan matatar Aliko Dangote. Ban ce kowane abu, amma wannan matatar Aliko Dangote, ko ma waye da waye da wasu ke da hannun jari a ciki, to tana amsa sunansa ne, kuma ɗan Kano ne tammi, ɗan Arewa, Hausa, Fulani, Musulmi. Kuma ya zo a daidai gaɓar da ake buƙatar abin da ya zo da shi. Tunda masifar da muke fama da ita shine ta hauhawar farashin man da muke da shi a Najeriya. Muke da rijiyoyin mai, Allah kaɗai ya san adadinsu. Muke da rukunin rijiyoyin mai, Allah kaɗai ya san adadinsu. Muke da matatun mai ɗirka-ɗirka guda huɗu aka durƙusar da su. To yanzu Allah ya kawo shi, shi zai zo. Kuma iya abin da muka sani akan farashin mai shine akan nawa nawa ake haƙo kowace ganga ɗaya, wato how much it costs a yi producing ɗin gangan mai guda ɗaya daga matatan man da muke da ita, based on injinan da aka siyo da irin albasussuka da ake biyan ma'aikata da makamantan irin abubuwa irin wannan. Sannan an zo maganar tacewa, a ga su ma injin da muke da su na matatan nan akan price, cost price na tacewar nawa yake kamawa. To kaga da kuɗin haƙo shi da kuɗin tace shi, shine tsuran kuɗin abin da gwamnati ta kashe a kai. To kasancewa duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi akan man nan, kamata ya san masa da shi akan haka.
Idan za a yi maganar tallafi, to a rage ma akan abin da aka yi ƙididdiga cewa kuɗin haƙowa da kuɗin tacewa. In ba haka ba, tun da man namu ne na mu duka, babu da dalilin za a ce sai an ɗora mana wani abu, sai dai in wata ƙasa za a kai, wanda za a samo riba, kuma riban ma ta mu duka ce, ba ta wasu tsirarin masu mulki ko kuma ɓarayin gwamnati ba. To abin da yake mai baƙin ciki da takaici da aka yi sakaci, wani shi ma rauninsa ya jefa mu a cikin raunanan cikinmu, shine ba tun yanzu ba ake koke-koke. Misali, ko a lokacin da Buhari yake PTF, Petroleum Trust Fund, wanda an haifar da wannan ne sakamakon ƙarin kuɗin mai da muka ce ba mu yadda ba. Aka nuna mana to shikenan, ga shi dai da yake ɗan ƙanƙanin abu aka ƙara, za a bawa wanda ake ganin amintacce ne a wancan lokacin ya sarrafa kuɗin nan ta hanyar yi mana abubuwan na ci gaban ƙasa wanda duk al'umma za su amfana. Tun a wancan lokaci Buhari ya koka akan ya je Kaduna Refinery, wacce shi ne ya assasa ta a lokacin da yana ministan mai, tare da waɗansu refineries guda uku ko guda biyu rather, tare gaba ɗaya su zama uku. Wanda isu duk a ƙasa da shekara 3, kuma ya san abin da kowace ta ƙunsa. Ya ce to tun da ya san Kaduna Refinery ɗin nan daga cikin abin da ke samarwa bacin fetur da kananzir da diesel da man jirgin sama da gas da duk abubuwa irin wannan, akwai kuma bitumen, kwalta wanda ake yin titi da shi. Ice ina so a yi supply ɗinsa saboda ya riƙa yin harkar titi ba sai ya je wata ƙasa ya siyo ba. Don magana zuwa wata ƙasa, a nan ne ake magana kuma canjin kuɗi. Amma mu gashi ne muna shi a ƙasar mu, don me za mu je mu siyo a wata ƙasa kuma? Sai aka zo aka duba aka ga wai ashe wannan ɓangaren ya lalace. Ya lalace, eh, ya lalace, eh. To a je a yi ƙididdiga, no matter how much, duk komai adadin abin da ya kama za a gyara. Zai ba da kuɗin a gyara, in so a riƙa biyan sa da kayan an gyara an fara production. Ya kasance minista a lokacin ƙarƙashin gwamnatin Sani Abacha, wanda shi ya naɗa Buhari chairman na PTF ɗin, ya zama na izo ice shi bai yadda ba, kamar wani gadon babansa ko na uwarsa. Kuma aka tafi hakan, duk da cewa Sani Abacha bai soja ne, kuma na burga cewa gashi wani tsagera ne ma cikin sojoji. To amma kuma ga wani irin gungumen corruption ya gilma kuma ta gaban Buhari, aka haƙura sai siyowa ake daga waje. Aka yi titin da aka yi. To, wannan kaga an ta ɗan ba ne kafin fara maka tun na farko. Zan ci gaba da na uku kafin na maka na farkon. Aka zo a lokacin gwamnatin Buhari nan wacce daga ita sai wannan, i kasance aka sami minista ta kuɗi mace, ta zo ta gaya duk duniya ta ce gurɓataccen man Najeriya fiye da 95% jigajigan gwamnati ne, jami'an gwamnati suke sacewa da sojoji kuma a ciki da 'yan sanda. Ba ta ce da DSS ba. Ta amince da waɗannan. Fiye da 95%. To, ko sannan aka zo, duk waɗannan mutanen ɓarayin ma wai ba su taɓa tunanin cewa inda da gaske suke satar ma suna so ta amfani waɗansu duk da a sacen, to su yi refinery ɗin masu da kansu.
Haka, a ƙasar ba.
A ƙasar. Maimakon sai sun je wata ƙasa an sai da shi, an biya kuɗin dako mai bala'in tsada da kan zuwa wata ƙasa. Sannan a je a biya kuɗin tacewa mai bala'in tsada a wata ƙasar. Sannan duk ma'aikatan da suke tacewa a nan an ba su, ba su da aiki sai ma'aikatan wancan ƙasar. Sannan a sake ɗauko shi a kan kuɗi mai bala'in tsada dakon kawo shi nan, kuma a kawo shi tsura. Fetur ba shauran abubuwa, duk abin da ke nema na dangoginsa, tun daga diesel zuwa kerosene zuwa man jirgin sama Zuwa kan shi kansa vitamin ɗin kana buƙata, duk shi ma sai ka siyo shi daban. Wani inda kana tacewa a gida, duk waɗannan dangogin nasu kana da su. Kuma duk duniya sun yi shaidar cewa ba wata ƙasa take da man da yake mai daɗi, mai mafi inganci irin na Najeriya. To, ya kasance duk aka yi wannan ba a yi musu komai ba. Za ka yi mamaki a ce why ni ɗan mutum ƙarami a kan manyan mutanen ƙasar nan, ni da ba na riƙe da kowane irin muƙami a kan masu gwamnati. Ya kasance duk irin wannan ina damuna amma su bai dame su ba. Ko kuma ina ta magana a kai amma su ba sa ma sauraro na, ko kuma baya ma tunaninsu. To, saboda haka nake gani yanzu lokaci ya yi mu ɗauko abin tun daga tushe, tun da ko da yaushe ina cewa in an tashi gyaran matsala, kamar wato bishiya ce, in kana so kashe bishiya, ita ce misali madadin corruption a Najeriya. Bishiya in ta riƙa sai wata ta kama ƙasa, to ba sassare rassanta ne zai kashe ta ba. Da duk irin yadda ta kai sassare rassanta, ka sare can, ka sare can, ka sare can, ka sare can. Inda ma ta zo irin haka aka yi ruwa, aka kuma ruwa, aka kuma ruwa, ƙarshen ta sake tahowa kuma ta sake miƙewa tunda ta kama ƙasa, saiwoyinta sun shiga ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka idan kana so kashe ta da gaske, sai ka tumɓuko ta tun daga ƙarƙashin ƙasa inda saiwoyinta suka kama ƙasa. Ka tumɓuko ta gaba ɗaya, ka tuntsura da ita, ka kada ita. In ka kada ita, ka daddatsa ta, ka sassara ta, ka yi mata duk irin gunduwa-gunduwa da ake wa bishiya in an tushe ta, in an kada ita. Kuma a shanya ta a rana ta bushe. Sannan a mai ita makami da a je a ƙona ta zama toka. To shi ne maganin wata duk wato abin da za ka kira wato corruption a Najeriya, wato cin hanci da rashawa da sata da rashin tsaro. Saboda wato da na ɗauko maka misali da wannan abubuwan sun faru ne tun daga lokacin da aka fara rusa darajar naira don kawai a karɓo bashin IMF. Kuma a kan ƙarin rusa darajar naira aka yarda cewa sai duk mun daina amfani da abin da muke da shi a ƙasarmu, muna amfani da na wata ƙasa. Shi ne dalilin za a riƙa ba da irin wannan basussuka, sannan a ba da basussukan da ake buƙata, kuma ka rasa me aka yi da basussukan. To yanzu misali, an rusa darajar naira, an kashe lantarki, an kashe komai na masana'antu, an kashe har refinery ɗin ba sa aiki. Kuma ana sayar da manmu. Duk da na gaya maka gashi fiye 95 ana sacewa, kuma har yanzu ba ce ga abin da aka ba sacewa ba, ba a ma ambace su da waye da waye da waye ba, ballantana irin hukuncin da za a yi musu na kashewa ko ratayewa ko harbewa, kuma da ƙwatowa da za a ba kowa da kowa haƙƙinsa. Tun daga na wanda aka kakkashe, da wanda suka rasa lafiyarsu, da wanda suka rasa dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu, da kuma sauran al'umma ma da ba abin da suka rasa sai wannan damar da Allah ya ba su. To ba a ce komai akan wannan ba. To yanzu gashi misali, an rusa darajar naira. An ciyo bashi. An sayar da mai. An sayar da kadarar gwamnati. Kuma ga halin da muke ciki. Mai gari waya. Saboda haka nake ganin ga wata dama ta samu da za a fara, aƙalla in kana so dama Allah ya maka ɗauki da gudunmawa, aka ce in za ka roƙi Allah, ka roƙe shi da babban masaki. Amma in ya fara ba da ko da da cikin cokali ne, sai ka yi maraba, ka karɓa, ka ce ka gode, kuma kana roƙon Allah ya ƙara maka ragowar gaba ɗaya. To sai Allah ya azurta mu da gashi ɗan asalin cikinmu, ɗan Kano, ɗan Arewa, Hausa, Fulani, Musulmi, ya zo da wannan tunani, kuma da shi da su waye, amma abin yana ansa sunansa. Ya kasance wanda idan za a haƙo man nan a Najeriya, a tace shi a Najeriya, kaga zancen kuɗin dako zuwa wata ƙasa, zancen dako zuwa ɗauko shi, zancen barin duk waɗansu dangoginsu a wata ƙasa, da kuma zancen an rasa aikin da za a yi a nan ƙasar sai waɗansu mutanen ƙasa da suke aiki, duk akan wannan shigo da mai, kaga duk ya ƙare. Saboda haka nake ganin akwai wajibci Yanzu kowa da kowa, musamman duk ƙungiyoyin da na fito daga cikin irin su irin Chamber of Commerce, Industry and Agriculture da Manufacturers Association da duk wasu ƙungiyoyi da dukkanin ma 'yan Najeriya da wannan masifa ta tattalin arziki ta jefa na tsadar abubuwa, tun daga tsadar mai zuwa rushewar darajar naira, saboda komai sai an shigo da shi daga wata ƙasa, kuma sai an canza da dala. Dala na ƙaruwa tana daɗa ƙiba, wanda daɗa rushewa naira. To nake ganin cewa kowa ya zo mu raja'a mu ce lalle lalle sai an tabbatar da wannan wato matatan man Aliko Dangote ta fara aiki kuma lokacin da aka tanada. Duk wanda yake ganin tunƙahonsa ina aiki na NNPC, a bincike shi binciken ƙwaƙwaf. Kamata i dama in ana so a yi maganin matsalar ƙasar nan, bacin an binciko tun daga lokacin IMF, a binciko da wani suka assasa ta zuwa yanzu. Haka kuma duk ma'aikatan NNPC da Central Bank da yake daman su ne duk ake ganin abin da yake akwai babban arzikin da Allah ya ƙasar nan, kuma har da duk wasu ma'adanai da ake haƙowa a wasu jihohi wanda su suka daɗa assasa ko suka daɗa kambama rashin tsaro a ƙasar nan. Duk wani da ya zo ina gwamna a wannan jihar da ake samu, ya zo ya tara 'yan ta'adda su yi masa wato banga, ina kawo 'yan wata ƙasa suna satar irin wannan ma'adanai, wato ba na gwamnati ba ne. Bacin iya sanin kowa mai hankali, mai ilimi, wanda ya san ƙasar nan da haƙƙinsa, ya san a ko gidan uban waye in ka ce za ka haƙa rijiya don ruwa ta zama mai, to ta tashi daga gidansa, ta zama ta gwamnatin tarayya. Saboda sai dai a bashi diyya ya koma wani gun ta irin za ta iya zama daidai adequate ko ma da inadequate ce dai, tila a tashe shi, ya kasance wannan abun ya zama da kowa da kowa ɗan Najeriya gaba ɗaya, babu wani tsoho ne ko ɗan wani ɓangare ko ɗan wani ɓangare ko ɗan wani ɓangare ko ɗan wani, a'a, na mu duka. A zo a yi tunani kuma a riƙa tunani da yawan mutane akan duk arzikin ƙasa, ba wai jiha, jiha, jiha ba. Dan akwai jiha mai mutum miliyan 20, akwai jiha mai miliyan 5, akwai jiha mai miliyan 7, kuma kaga mutanen su ake wa, ba wai jiha ƙasa ba. Saboda haka nake ganin wannan shine matanashin da nake kuma nake ja wato hankalin Aliko Dangote yanzu i gane inda ya yi rauni wajen neman mutane suka dace da yi mu'amala da su, ya dogara kacokan da abokan mu'amala na wasu ƙasa da kuma mutane wanda suke masu harka shige irin tasa, masu iko irin nasa, ya kasance shauran mutane ko uku. To yanzu i gane kuskuren yin irin haka, i dawo tila i nemi haɗin kan kowa da kowa, don saboda in mu nasa ne ko da shi bai da namu ba ne, to waɗansu ba su ma san shi ba. A saɓanin ni da na san shi, na san kowa, kusan kowa nasa, daga mahaifiya har zuwa mahaifi, har zuwa ƴan uwan mahaifan nasa, da kuma kasancewarsa ɗan garin kuma ya san ni sani na haƙiƙa, amma babu wata alaƙa da ta taɓa haɗa mu da shi ko da a waya, sai dai i ganni a taron bikin da za a yi na ƴarsa. An yi a nan Kano gidan Hamza Abdullahi, an yi a Eko Hotel a Lagos, duk kuma ya ganni, kuma ya san na je. Na farko a nan a dalilin shi Abdulkadir na gaya muku mun taso tare da shi makarantar mu ɗaya. Kuma a can kuma dalilin a gwamna ne ya ja ni lallai sai da muka je, kuma ya gani kuma na yi masa go'o. Tun daga sannan kuma ko magana ba a yi. To duk irin waɗannan abubuwa shine illar wannan wanda yake irin saɓani da ake samu a Kano ya isa haka, na abokai zuwa dangi, zuwa ƴan uwa, zuwa maƙota, zuwa mene. Ya kamata yanzu mu gane ga illar abin da muke gani na saɓani. Dama shine Allah yake kira "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." To ga irin faraka za ta zo a rinƙa ganin abin shi kaɗai shafa, a rinƙa nema a raina shi. To ba shi kaɗai shafa, dukkaninmu ta shafa wanda muke cikin masifa da bala'i da baƙin ciki da ɓaci da tashin hankali na gungun ɓarayin da suka mamaye siyasar ƙasar nan, da irin jakunan ɓarayin da ake amfani da su ake gurgunta ƙasar nan, ake mana duk irin abin da ake akwai na cin kashi, a kashe mutane, a yi musu fyaɗe, a hana su noma, a hana su kiwo, kuma man ma a ce ba za a tace shi a ƙasar nan ba, bacin sun rufe matatar nan. To tilas ne duk wanda yake so ya competing da Aliko Dangote shi ma ya zo da tasa matatar a Najeriya.
To mun gode.